Amma yanzu bari mu leƙa Zabarmari a jihar Borno, inda a watan Nuwamban shekara ta 2020 mayaƙan Boko Haram suka kashe manoman shinkafa kimanin 50. Lamarin da ya sa wasu manoma a ƙauyen suka yi ƙaura zuwa wasu wurare. Shin wani hali manoman ƙauyen suke ciki a halin yanzu? Husaina Muhammad ta tattauna da wani manomi, Ibrahim Shehu Gulumbe.
Gaskiya wannan lokacin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mun gamu da jarabawa mai nauyin gaske. Don a tarihin Zabarmari ba mu taɓa ganin jarabawa irin lokacin da aka yi mana wannan ta'adin na mutane masu yawan gaske ba. Hasali a lokacin nan amfanin gonan mu tabbas ya kai, mun fara yanka, mun fara amfani da shi, muna kawowa gida aka samu wannan matsalolin. Mun kaɗu sosai, mun ɗimauce. Hasali har tsuntsu ma ya yi ta'adi a lokacin nan sakamakon baro jejin da muka yi. To tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu gaskiya noman a wannan gefen ana yin shi amma ba yawa. Har baran ma da ta wuce, kai ba zuwa bara ba, a ranin nan ma fa muna cin karo da matsaloli na tsaro a jeji na. Hasali akwai mutanenmu masu ƙaramin ƙarfi wanda yake dole ba su da wajen zuwa su je su nemi abin da suka ci sai irin wannan lokacin, sai a wannan lungun nan. Idan suka tafi ma hasali ma yanzu kidnapping ɗinsu ma ake yi. Kuna ƙoƙarin cire amfanin gona ku kawo gida, amma haka za a zo a yi kidnapping ɗin 'yan aikinka. Za mu iya cewa eh, an samu ci gaba ko mu ce ba a samu ci gaba, saboda shi lamari na Allah duk yanda ya zo maka to sai dai kai wa Allah godiya. Amma hasali inda ake yin noma mu ƙara ragewa yake yi ma. Galibi inda muke iya shiga nesa mu je mu yi noma, yanzu hasali ma wannan waƴansu wurare da dama ba sa shiga, dole mun dawo baya baya a nan cikin gida muke ɗan tattaɓawa gwargwadon abin da ya sawwaƙa. To gaskiya mu muna roƙo ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma muna roƙo ga gwamnati da yake harkar tsaro a hannunsu yake. A taimaka a dibi lamarin nan. Abincin yana tsada. Sannan inda ake zuwa a yi noma matsalolin tsaro sun riga sun yawa. In kuka tafi za a yi kidnapping naku. Abin da za ka samu a gona kai inda kake yi kaɗan, in abin da za ka samu a gona an zo an ɗora maka nauyin kidnapping. Sai ka ba da miliyan kaza, sai ka ba da miliyan kaza. Wallahi wannan ita ce babban matsalar da muke samu akan hatsar harkar tsaro ta ɓangaren noma a inda aka yi mana wannan ta'adin a da. Wannan shine damuwar da muke ciki. Gwamnati, muna roƙo ga gwamnati a dibi lamarin nan a duk lokacin da aka ce lokacin noma ya yi, a ba mu gudunmuwa da ta dace a kanmu domin mu shiga jeji mu samu damar yin noma ba tare da an yi kidnapping namu ba.